Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na shigo garin nan, dama an san Kano garin masoya Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Na shigo garin nan da niyan maulidai ne. Na zo ziyara gurin abokina, amini na, ɗan uwana Sharif Musaddiq. Sai ya ce min lallai lallai akwai maulidi da ake da shi a nan, wata wanda Sidiya ta ɗabbaka shi. Sidiyar yanzu ma ba ta nan, tana wurin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Muna kyautata zaton haka. Wannan shine alkhairi da ta shuka, kuma insha Allah muna cikin list din da yake gurinta wanda suka halarci maulidin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah, Allah ya jaddada rahama gare ta, Allah ya yafe mata, Allah ya sa da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu ma Allah ya kai mu matsayinsu. Waɗanda suka ba wa jagori a cikin wannan shiri, a cikin wannan maulidi, Allah ya ba su lada, Allah kuma ya ƙara kusanci da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Babban abin da ya burge ni shine na zo wurin sai na tarar da mata suna da'ira ta sha'irai. Wallahi na ji daɗi sosai, domin Sayyidina Aliyu karamallahu wajhahu yana cewa fin nisa'i rijalun wa fin rijalin nisa'u. A cikin mata akwai mazaje, a cikin maza akwai mataye. To kar mu kuskura namiji ya zama yana cikin mataye, ya zama yana cikin zakakuran maza wanda Annabi zai alfahari da su. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addibu auladakum ala salasi khisalin, hubbi nabiyyikum wa hubbi ahli baiti wa qira'atil qur'an. Wannan shine abin da Annabi ya bar mana. Sidiya ta tabbatar da cewa kafin ta tafi kowa duniya ya san cewa Sidiya masoyiyar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna kyautata mata addu'a, muna kyautata fata Allah ya jaddada rahama gare ta. Ba tare da zan tsawaita bayani ba, na ji daɗi wallahi, ba sai na ce komai ba, saboda sha'irai mata sun riga sun gama komai. Akwai wanda suka yi sallama ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sallaman kadai ta ishe mu. Domin wallahi wallahi mu mai da hankalinmu akan janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin hujja. Mu abin da muke faɗa wa mutane kenan, ko da hujja ko ba hujja, mu muna yin maulidin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi ya isa. Annabi shi ya cire ma cikin kunci, Annabi shi ya cire ma cikin duhu, Annabi shi ya cire ma cikin bauta da ake yi. Kuma ko ba mu komai ba, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana ya kamata mu girmama shi da wannan. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam kullun cewa yake ummati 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 ummati. Kullun Annabi abin da yake faɗa kenan. Akwai hadisin Annabi da yake cewa da ba dan kar in matsa ba, da na umarci al'umma na da yin aswaki, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu duba wanda Annabi yake ƙara faɗa, yake cewa akwai lokacin da sahabi ya zo ya tambayi sayyidina Rasulullahi, ya ce mishi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi duk wanda ya samu iko ya je ya haji, duk wanda ya samu iko ya je ya haji. Sai sayyidina Rasulullahi, sai sahabi ya tambayi sayyidina Rasulullahi sau uku, ya Rasulullahi a kowane shekara? Ya Rasulullah a kowane shekara? Annabi sai ya shiru. Sai da ya maimaita sau uku, Annabi ya ce da ya amsa, wallahi da ya farlanta ma kowa ya zama wajibi a kansa. A duba halin da ake ciki. To wannan kadai ya isa mu girmama sayyidina Rasulullahi. Kuma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu mun san cewa a masu sukan maulidi ba ku da abin da ba su da abin da za su suka sai watan maulidi in ya zo. Mu muna faɗa musu wallahi billahi tallahi, mu Annabi abin da muke mishi ba mu rama mishi ba, wallahi ba mu rama mishi ba. Mu fatan mu ne kawai kullum Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya mana istiqama cikin Annabi, Allah ya kashe mu da Annabi. Kuma zan miƙa abin magana zuwa ga amini na Sharif Musaddiq, domin maulidinsa ne, ni rakiya ne, ba abin da zan ce wanda ya wuce wannan. Kuma na ji daɗi da aka girmama mu wallahi. Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya kai gaban Annabi, Allah ya ji kan Sidiya, Allah mata rahama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الدار العظيم. يا سيدي يا رسول الله، توسلنا بجاك فإن جاك عند الله عظيم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا فاغفر زكرمي. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانسانا وحرنا وعبدنا ودائنا وعاصنا. اللهم اغفر للسيد اللهم.
Allahumma ghafir li Sidiya, Allahumma ghafir li Sidiya, Allahumma ghafir li Sidiya, Allahumma farrij an ummar sayyidina Muhammadin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.